Mu sani ya ‘yan uwa muminai, ‘yan uwa bayin Allah musulmai, bayan zunubin shirka, wanda shine a'zamu zunubi inda Allah, ashirku billah, shine a'zamu ma nahallahu an, mafi girman abin da Allah ya hana. To bayan shirka, abin da yake biye wa shirka a gurin malamai a jerin gwano gwano na zunubai wanda Allah ta'ala ya haramta, ya yi hani, shine kisa na ganganci. Ka kashe mutum ba da kuskure ba, ba abin da ya yi maka, haka kurum, ba cas ba as, da nufi ka ɗauki abin da zai iya kisa, kana nufin ka kashe shi kuma ka kashe shi. To wannan shi yake biye wa shirka a gun mafi yawan malamai. Malamai sun tabbatar da wannan ne saboda abin da Allah ta'ala ya tanada ga wanda yake aikata irin wannan da gangan, saboda neman suna kawai, saboda a ji tsoronsa kawai, saboda ya yi barazana, ya yi shuhura da hakan, da wannan zunubin. Allah ta'ala ya ce to duk wanda ya yi wannan muta'ammidan, da gangan, yana sani dama haka ya yi niyya, to shi ɗan wuta ne. In ya shiga kuma khalidan fiha, tabbata zai a ciki. Sannan Allah ya yi fushi da shi, sannan Allah ya tsine masa, sannan Allah ya tanadan masa azaba mai girma. To me ya kai ka? Me ya kai ka? Wani irin haƙuri kake da shi zaka iya jure waɗannan abubuwa da Allah ta'ala ya lissafa? Wannan duk an faɗa ne, Allah ta'ala ya faɗa ne a cikin littafinsa ba don komai ba, don ya tsoratar kar ai, don ya gargaɗar da mutum kada ya sake ya afkar da kansa cikin wannan zunubin. Shi yasa aka jero wayannan narkon na azaba. A wasu guraren kuma Allah sai ya haɗa abin ma da shirka a cikin ayoyi daban-daban. Ya ce waɗanda suke bautar wani abin halitta koma bayan Allah. Allah ta'ala sai yake lissafo bayan Allah ibadur Rahman, ya ce walladina la yad'una, kwata-kwata la yad'una ma Allah ilahan akhar, ba sa shirka. Sai ya ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba kuma sa kisan rai wacce Allah ya haramta a kashe ta. In kaga haka ya faru sai dai da ta cancanci wannan, kuma hukunci ne yake. As-sayyibu zani wan nafs bin nafs wat tariku li dinihi al-mufariqu lil jama'a. Wannan idan ya cancanci wannan, to ba a hannun mutane gama gari ba ne, a hannun ayyimma ne. Sannan ya ce wala yaznu. A wata ayar kuma ya ce ku zo, qul ta'alu, ce ne musu ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, zan karanta muku abin da Allah ta'ala ya haramta muku. Sai ya fara da Allah tushriku bihi shay'a, saboda shine a azamun nahyi, mafi girman hani. To a ciki kuma ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq dhalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Wayannan abubuwan duk Allah ya ne muku wasiya da su, karku ko kwa hankalta. To abu ne wanda yake yana daga cikin abubuwa guda bakwai da suke halaka mutum, suke cilla shi cikin halaka. A ciki akwai qatlun nafsin lati harrama Allah illa bil haqq. Sannan mu duba fatawa ta Ibnu Abbas radiyallahu an, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Ka'aba, sai ya ce wa Ka'aba, girmanki ya kai girma, alfarmarki ta kai alfarma. A wata ruwayar kuma ya ce maraba da wannan ɗakin mai alfarma, girmanka ya isa girma wannan ɗakin na Ka'aba, alfarmarka ta isa alfarma. Amma kuma sai Annabi ya ce amma duk da haka, duk da wannan alfarmar da kake da shi a gurin Allah ta'ala, alfarma da girma da daraja ta mumini ƙwaya ɗaya ta fi taka alfarmar. Manzo Allah ne yake faɗa wa Ka'aba wannan. Sannan Abdullahi Ibn Umar ya ce mumini ba zai gushe ba, yana cikin farfajiya, yana cikin iyaka ta musulunci, yana nan a cikin addininsa. Wannan da abin tsoro.
Mumini ba zai gushe ba yana farfajiya, yana iyaka ta musulunci, matuƙar bai zubar da jinin haram ba. Kaga kamar idan ya zubar da jinin haram, to fa yana kan wata danja, yana kan wani haɗari na ƙoƙarin fitar da kansa ma daga farfajiya ta musulunci. Sannan Ibnu Umar ya ce, Allah ya ƙara masa yadda, hakika yana daga bala'i wanda ya tsinci kansa a wannan bala'in da kyar zai kuɓuta, da kyar sai an yi ha maza a mata zai kuɓuta daga wannan kuncin. Ba makharaj ga wanda ya sa kansa ciki, shine zub da jinin haram ba tare da halacci ba. Abin da yake nufi, mafi girman zunubi wanda yake addini ya tabbatar mana, shari'a ta tabbatar mana cewa in mutum ya afkar da kansa to ɗan kaɗan yake samun mafita, shine kisa. Lamarinsa yana da wahala. Lamarin kisa da gangan ka kashe mutum yana da wahala. Wannan al'amari ne mai tsauri a cikin addini. Al'amari ne wanda duk ya afkar da kansa ciki, to fa za ka ga idan wasu masu zunubi suna samun mafita, shi fa mafitar da yake samu sai an yi da gaske zai samu mafita.